Littafin ƙanin mahaifina, littafi na 7. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah Ubangiji da ya bani iko da dama na kawo nan. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Godiya da yabo su ƙara tabbata ga Allah mai komai mai kowa da ya bani ikon kallon karanta wannan littafi mai suna ƙanin mahaifina kashi na 7. Allah ka ƙara aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara kare musulunci, ka kiyaye mu, ka kuma karya kafirci. Amin summa amin. Har kullum kuma ina ƙara godiya ga Allah. Sannan kuma wannan ƙagaggen labari ne, duk wanda ya ga daidai da nashi aka sai aka samu, ba an yi ne don wani ko wata ba. Don haka tunatarwa ne. Haka zalika tunatarwa da zan yi mana a wannan gefe game da wannan ɗan labari, darasi ne ga 'yan mata da kuma samari baki ɗaya, waɗanda zan iya cewa idan har aure ya tashi to a yi bincike domin ki zaɓa ma 'ya'yanki uba na gari. Kai ma gare ka, ka yi bincike domin ka zaɓa ma zuri'arka uwa ta gari domin samun zuri'a mai albarka. Allah ka kiyashe mu da Allah kar a riƙa duba ƙile-ƙilen zamani. Haka zalika kuma don Allah ‘yan uwa, duk inda na yi kuskure a tunatar da ni, saboda ɗan adam ajizi ne, dole sai ya yi kuskure. In har aka tunatar da ni na gyara, zan ji daɗin hakan. Na gode sosai. Alhamdulillah. To na gode wa Allah. To a littafi da ya gabata, littafin ƙanin mahaifina, littafi na 6 dai, ina ga mun kwana ne inda take cewa haƙiƙa dole za ku tambaye ni asalin ku, ku shegu ne ko kuma 'ya'yan halak. Saboda haka ba ku yi laifi ba. Sun ji daɗin maganar da mahaifiyarsu ta yi musu. Hajiya ta ce to mu tashi mu je mu yi sallah, sai mu dawo mu ci gaba da labarinmu. Suka tashi baki ɗayansu suka je suka yi sallah suka dawo ga baki ɗaya, Hajiya da Jamila duka, wai gaba ɗaya da Hajiya Jamila. To idan ba na manta ba, inda muka kwana a cikin littafi na 6 kenan. To don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na 7 ɗin domin jin yadda za ta kasance a littafin ƙanin mahaifina. Ta kalli 'ya'yan nata ta ce ba za ku ci abinci ba ne? Babi na 1 cikin littafi na 7. Littafin da ya samu rubutowa daga Rahama A. Muhammad mai nishaɗantar da ku kuma na karanto muku shi. Ta kalli 'ya'yan nata ta ce ba za ku ci abinci ba ne? Mujahida ta ce momi mun ƙoshi ba mu jin yunwa, mu je kawai. Murmushi Hajiya ta yi ta ce musu shikenan, kuna so ku ji ƙarshen labarin ku kenan. Suka yi dariya. Hajiya Jamila ta ce to shikenan, ga ci gaban labarin nema na ce mu je zuwa. Bayan kwana 2 da haihuwar ku, Alhaji Muhammad ya tambayi Hajiya Hurera sunan da za a sa muku huɗu ba, shi yasa na ce Hajiya Hurera yar uwata ce, ganin yadda ta jajirce a kaina kamar ita ta haife ni. Hajiya Hurera ta ce ganin yadda ta jajirce kamar ita ta haife ni, ta ce a duk sunan da kaga ya dace Alhaji na musulunci a sa musu. Ya kalle ta ya ce ta yaya ne ba za a yi haka ba, tunda yar uwata ce, kawai ta faɗi sunan da kike so a sa muku. Hajiya Hurera ta ce wa Alhaji Muhammad haka ne, musulmi ɗan uwan musulmi ne, amma duk abin da ka gani babu abin da ya haɗa ni da Jamila, ba yar uwata ba ce, taimakon musulunci kawai nake mata. Abin da ta faɗa ne ya ba wa Alhaji Muhammad mamaki matuƙa. Ya ce wallahi ba wai ina ce miki wani abu ba, ni na ɗauka ke kika haife ta. Hajiya Hurera ta ce wato Alhaji ko ɗaya, rana tsaka kawai na tsince ta a wurin da nake sai da abinci, akwai wani bola a wurin, na ganta a cikin bolar. Ni kuma tun da na ganta daga nan na ji tausayinta, na ɗauki nauyin abincinta a cikin bolar ɗin take kwana take wuni. Dama da cikinta ta zo bolan. Alhaji Muhammad ya ce ikon Allah sai kallo, Allah kaɗai ya san daga garin da take. Hajiya Hurera wannan haka ne. Alhaji Muhammad ya yi ta sa wa Hajiya Hurera albarka da taimakon da ta yi wa Jamila, ita ma godiya ta yi masa da taimakon da ya ta ce mana masa, ni ai na fi ki taimako tun da dai ke ce kin fi ni taimako tun da dai ke ce kika yi sanadi, Allah saka da alkhairi. Ta ce amin. Alhaji Muhammad ya ce dama bai da ƴaƴa mata. Dama ba ni da ƴaƴa mata, ina da burin idan na haifi mace in sa musu suna Mujahida da kuma Muhibbat. Hajiya Huraira ta ce to ga sunan Allah ya baka sai ka sa musu. Ya musu huɗuba da wannan suna. Alhaji Muhammad ya ji daɗi sosai, ya yi ma yaran nan huɗuba baki ɗaya. Hassanar aka sa mata suna Mujahida, Usainar aka sa mata Muhibbat. Ikon Allah, tunda Jamila ta haihu take matuƙar son ‘'ya'yanta, kowane lokaci jariran nan na kan cinyarta, da ƙyar suke iya take haƙura suna kuka. Hajiya Hurera Take ɗauke su daga wajen Jamila, sai ta yi mata dabara sannan take samu ta ba da yaran nan. Hajiya Hurera ta ce, ikon Allah, dama an ce mahaukaci akwai son ɗa, ga shi kuwa Jamila tana son ‘'ya'yanta, ba ta son abin da zai shafe su. Haihuwarta da kwana 4 aka sallame su daga asibiti. Hajiya Hurera ta wuce da Jamila gidanta. An ci sa'a Jamila na zaune a gidan, ba ta zuwa ko ina, cikin ɗaki. Alhaji Muhammad na kawo musu kayan abinci da kayan shayi. Hajiya Hurera ko kuɗi mai yawa yake bata ko suna buƙatar wani abu su saya. Hajiya Hurera ta masa godiya tana sa masa albarka. Ranar suna Alhaji Muhammad ya zo da raguna biyu manya aka yanka wa mai jego, ya mata ɗinkuna kala biyar na fitan suna. Hajiya Hurera ta yi wa Jamila wanka, ta sa mata kaya. Jamila ta yi kyau sosai. Ta fito abinta kamar ba mahaukaciya ba. Jarirai suna nan abinsu sun yi kyau, sun fito kwalliya. Bayan suna Alhaji Muhammad ya karɓo wa Jamila taimako wajen malamai yana kawo mata. Hajiya Hurera tana yi wa Jamila amfani da shi. A hankali sauƙi ya ƙara samuwa wajen Jamila, ko magana ba ta yi, amma yanzu tana magana kaɗan kaɗan ba da yawa ba. Alhaji Muhammad ya ci gaba da karɓo mata magani. Yanzu dai Furera kawai ta rage ba ta wani abu, duk tana ba ta magani. Duk yadda aka ce za a bayar da magani haka take ba tare da kuskure ba. Gashi Alhaji Muhammad ya dage yana sa mata roƙon Allah don samun lafiya. Duk inda ya ji mai magani zai amso mata ya kawo mata. Hajiya Hurera tana mata amfani da shi yadda ya dace. Da yanke shawarar za a fitar da ita waje duba kwakwalwarta, Hajiya Furera ta ce a bar shi, maganin da yake amso mata tana samun sauƙi sosai. Daga nan ya ce to shi kenan. Farko kenan daga cikin littafin Ƙanin Mahaifina, littafi na 7, babi na 1. To mu je zuwa. Wannan kenan. Bayan shekara 2 Mujahida da Muhibbat sun yi wayo sosai har an yaye su, yara kyawawa kamar 'ya'yan Larabawa. Duk inda suka je sai an yi maganar su saboda yadda suke ana sha'awar su. Ga sunan 'yan dugui-dugui da su gwanin ban sha'awa. Ba su san kowa ba sai mahaifiyarsu, sai Hajiya Hurera, sai Alhaji Muhammad. Shi kuma suna ganin shi za su hau murna tare da riƙewa, ga Abba, ga Abba, ga Abba. Shi kuma yana jin daɗi. Duk wata yake zuwa wajen su yana kawo musu kayan abinci, yana ƙarewa zai kawo musu wani, duk abin da suke buƙata zai kawo musu. Na ɓangaren neman kuɗi na wani waye, ba su da matsalan komai a rayuwa. Alhaji Muhammad ya ajiye musu komai. Tuni Hajiya Hurera ta daina sayar da abinci, dama don ta samu ta rufa wa kanta asiri take yi. To yanzu kuma sauƙi ya zo, Allah ya kawo mata, tana zaune ba tare da ta wahala ba, sai dai kawai ta bayar a sayar mata da abincin ne da ake kula. Alhaji Muhammad ya ce mata, Hajiya, zaman su Jamila lafiya ya fi, sai dai ki tsaye da yin sana'ar nan naki, tunda ba ta sayar da komai, zai rinka bata kuɗi duk wata wadda za ta riƙa samu tana buƙatar su na rayuwa. Hajiya Jamila zaman su a wurin ne yasa kawai sai abubuwan su ya daidaito. Hajiya Furera ta ce, Alhaji, ba sai ka biya ni ba, duk abin da zan nema in samu in rufa wa kaina asiri, in tsare mutunci na da sha na da abin da zan buƙata kenan a rayuwa. To gashi ka yi mana komai, abin da kake mana ya ishe mu, ba sai ka biyan komai ba. Taimako kuma saboda Allah nake mata, saboda ɗa na kowa ne. Alhaji Muhammad ya jinjina wa maganar Hajiya Furera, ya ce lallai kuwa akwai na Allah a duniya da ba su ƙarewa. Da ana irin waɗannan taimako da mutane ba za su wahala ba, da saboda Allah ake taimakon juna. Alhaji Muhammad ya ji daɗi da ya ce wa Hajiya, waɗannan gidan da kike ciki naki ne? Ta Hajiya Furera ta ce ba nata ba ne, haya take biya. Yanzu ma an san gidan, an sa gidan a kasuwa za a sai da shi. Dama ina so in maka magana ne, zan fara neman gidan hayan da za mu kama, kar ma a tashe mu. Alhaji Muhammad ya ce insha Allahu wannan gida rabonki ne, zan saya miki shi. Hajiya Furera ta zaro ido ta ce haba Alhaji, za a yi haka? Gidan nan fa da tsada. Alhaji Muhammad ya ce in Allah yadda zan saya miki shi. Hajiya Furera ta sa kukan farin ciki ta ce lallai na yarda ba sai kana da ɗa ba a duniya za ka samu arziki. Ban taɓa tunani a duniya zan samu wani wadda zai saya mini wannan gida ba, tunda ban taɓa haihuwa ba. Gashi Allah ya kawo min wanda zai share min hawayena. Allah na gode maka. Taitai wa Alhaji Muhammad godiya. Babu komai, taimako ai taimakon wani yi wa kai ne. Alhaji ya ji daɗi, Allah ya yarda. Alhaji Muhammad ya saya mata gida, ya bata takardun gida, ya ce ta riƙe a wajenta ta ɓoye saboda gaba. Hajiya Furera ta rasa bakin da za ta yi godiya, sai kawai addu'a tsakaninta da Alhaji Muhammad. Bolan da Jamila take zaune a wajen akwai kurciya da ta samu ta shige rami, ramin ne ya zame mata gida kuma a kango a wajen aka fara ginawa, ba a gama ba aka bar shi. Kurciyan nan a nan take zaune, ga wani ƙaton laya da aka sa mata a wuyanta.
Jama'a da suka zo kogon za su fara gini a wajen, wani saurayi irin shi ya kai kan kurciyar nan a wurin cikin ramin, ya lallaɓa ya je zura hannu a ramin, a hankali ya kama kurciyan, yana kama ta ya ga ƙaton laya a wuyanta, ya ce, "Allah sarki, ku zo ku ga." Mutanen da suke wajen suka gani, ya ce, "Allah sarki, yanzu haka wani aka yi ma mugun abu da wannan laya." Saurayin nan ba tare da ya ji tsoron komai ba ya ce, "Bismillahi," ya cire layan nan daga wuyan kurciyan ya sake ta tashi ta yi sama ta lula. Suka kunce laya suka ga an rubuta sunan mace a cikin takardan, sunan Jamila da sunan kurciyar. Mutanen nan suka girgiza suka ce, "Mace ma aka yi ma wannan mugun abin saboda rashin tsoron Allah. Duniya ina za ki da mu? Haba dan Allah, kamar duniya za mu tabbata ba za mu mutu ba. Kai, Allah ya shirye mu." Jamila na cikin ɗaki zaune ita da Hajiya Furera, sai kawai ganin ta aka yi ta firgita, sannan ta yi wani atishawa sau uku. Jamila ta hau zare ido tana kalle-kalle kamar wadda ta tashi daga dogon suma. Ta tashi tana wani kalle-kalle. Hajiya Furera ta ce, "Lafiya?" Ta kalli Hajiya Furera ta ce mata, "Nan ina ne kuma me ya zo da ni nan wajen? Wa ya kawo ni?" Lokaci ɗaya ta yi ma Hajiya Furera waɗannan tambayar. Mamaki ya kama Hajiya Furera. Tunda take da Jamila bata taɓa ji ta mata magana ba sai yau. Hajiya Furera ta hau hamdala ga Ubangiji da Allah ya kawo wa Jamila sauƙi, ta ce, "Sannu, kin ji ko?" Ta ce, "Yauwa, dan Allah baiwar Allah, waye ya kawo ni gidan nan?" Hajiya Furera ta ce, "Ikon Allah. Allah ne ya kawo ki nan garin." Ta ce, "Wani gari kenan nan?" Ta ce, "Nan garin Adamawa ne." Jamila ta maimaita sunan garin ɗin, sannan ta ce, "Garin Adamawa kuma na ji dai ana faɗa, to waye ya kawo ni?" Hajiya Furera ta fahimci hankalin Jamila ya dawo jikinta, ta ce, "To kwantar da hankalinki, tunda Allah ya baki lafiya za ki ji komai." Jamila ta ce, "Baiwar Allah, ta ya za a yi? Kar dai Allah ya sa ciwon da na taɓa yi ne sake dawo mini." Hajiya Furera ta ce, "Kin taɓa yin wani ciwo ne?" Jamila ta ce, "Na taɓa yin wani irin ciwo shekarun baya da suka wuce, ciwon kamar na taɓin hankali." Hajiya Furera ta ce, "Kusan ma irin ciwon da kika yi kenan kin taɓa yi, to shi ɗin ne dai yanzu ma saboda matsala dai." Hajiya Furera ta ce, "To kusan ma haka ne Jamila." Ikon Allah, ni kuma haka Allah ya ɗora min wannan rayuwa. Hajiya Furera ta sa hannunta ta dafa Jamila ta ce, "Kwantar da hankalinki yarinya, da yardan Allah ciwon ki ya warke kuma ba zai taɓa dawowa ba." Jamila ta ce, "To Allah ya sa." Tunda take nan take ta tuno da cikin da ke jikinta, ta sa hannu ta shafa cikin ɗin, ta ji babu alamar tudu a gabanta. Ta yi ta shafawa bata ji ciki ba. Ta yi sauri ta kalli Hajiya Furera ta ce, "A sani na da ina da ciki, yanzu kuma na duba ban ga cikin ba." Hajiya Furera ta yi murmushi ta ce, Cikin yana nan, Allah ya raya shi, zaki gan shi." Jamila ta ce, "Baiwar Allah, ki kallon da kyau fa, baki fahimci me nake nufi ba ne, ba fa ciki na cin abinci ba fa. Ina ɗauke da ciki na haihuwa nake nufi, kuma yanzu ban gan shi ba, babu shi. Ko da na yi rashin lafiya ne cikin ya zube ban sani ba, me ne ya faru kam?" Hajiya Furera ta ce, "Cikin bai zube ba, yana nan, zaki gan shi ba da jimawa ba." Jamila ta kalle ta a ranta ta ce, mai yiwuwa matar nan bata gane me take nufi ba ne, kawai sai ta ƙyale bata ƙara tambayar ta ba. Haka ta kwanta. Mujahida da Muhibbat sun dawo daga makaranta, daga zuwa suka shigo ɗaki. Muhibbat da Mujahida suna zuwa suka faɗa kan cinyar Jamila. Gaba ɗayansu Jamila ta bi su da kallon mamaki. Yaran nan ba su santa ba, kawai za su faɗo jikinta. Sun riga sun saba suna dawowa daga makaranta kan jikin mahaifiyarsu za su faɗa, shi yasa ma yau suna dawowa suka faɗa kan cinyarta. Hajiya Furera ta hau musu oyoyo oyoyo, suna ta tsalle kan cinyar Jamila suna murna. Hajiya Furera ta kalle su tana farin ciki ta ce, "Kun dawo daga makarantar ne? To ku zo ku ci abinci." Muhibbat ta ce, "Mun ƙoshi, an jima za mu ci." Hajiya Furera ta ce, "Idan ba ku ci abinci ba, babu wadda zan ba wa alewa ta." Har suna haɗa baki ga baki ɗayansu suka ce, "To za mu ci." Hajiya Furera ta ce, "To ku zo, ku zo, ku zo ku amshi abincin ku ci." Muhibbat ta ce, "Mu dai a nan za mu ci, ki kawo mana nan akan momin mu za mu ci abincin." Hajiya Furera ta ce to. Ta tashi ta kawo musu abinci ta ajiye musu gabansu. Muhibbat tana kan cinyar Muhibbat tana kan ɗaya cinyar, yayin da Mujahida ma tana kan ɗaya cinyar, suka ci abincinsu. Jamila kallon su take tana mamakin waɗannan yara. Ta kasa haƙuri ta kalli Hajiya Furera ta ce, "Baiwar Allah, waɗannan yaran kuma kyawawa da su, gwanin sha'awa, sun min kyau, sun burge ni, jikokinki ne?" Hajiya Furera ta kalle ta, ta tausaya ma Jamila ba kaɗan ba. A zuciyarta ta ce, "Allah ka kare mu da lafiyanmu da 'ya'yanmu." Amma ita da kanta ta haife su kuma bata san 'ya'yanta ba ne, gashi sun girma.
Bata san 'ya'yanta ba ne. Jamila da ta ga ta yi shiru ta sake tambayar ta. Hajiya Furera ta ɗago ta kalle ta. "Ɗazu kin tambaye ni ina cikin da ke jikinki ko?" Jamila ta ce, "Eh." Hajiya Furera ta ce, "To waɗannan 'ya'ya da kika gani a gabanki 'ya'yanki ne, ke kika haife su da kanki." Mamaki ne kama Jamila, ji ta yi maganar kamar a mafarki, ta ce, "'Ya'yana ne wannan? Kina nufin cikin da ke jikina shine na haifi waɗannan 'ya'ya biyu?" Hajiya Furera ta ce, "Ƙwarai kuwa, waɗannan 'ya'yanki ne na halak malak, mallakinki ne." Jamila ta ce, "'Ya'ya kuma 'ya'yana?" Hajiya Furera ta ce, "Kina mamaki kenan, kalli fiskan su ki gani da kyau, ba su kama da wani ɓangare na jikinki?" Jamila ta kalle su da kyau ta gani. Mamaki ne ya kama ta, ta ce wa Hajiya Furera, "Waɗannan yaran ba da ni suke kama ba, da mahaifinsu suke kama, kamar su ɗaya, babu ta inda suka bar mahaifinsu, tsawo ne kawai suka biyo ni ni ɗin." Hajiya Furera ta ce, "Dama mahaifinsu na raye?" Jamila ta ce, "Mahaifinsu yana raye a iya sani na, sai dai ban san ko a yanzu ba ko bayan lokacin da na bar gida ne Allah ya mishi rasuwa." Hajiya Furera ta ce, "In Allah ya yarda ma yana nan, zai ga kyautar da Allah ya yi masa, wannan kyauta mai albarka. Ɗa ɗaya ma Allah in ya maka kana ya baka kana murna, bare 'ya'ya biyu ris, ya ji an ce gaba ɗaya nasa ne. Na san zai yi farin ciki sosai. Allah ya nuna masa ranar, ya nuna mini ranar da zan kai ki wajen mijinki, tun da dai Allah ya baki lafiya sai a sana a sa ranar da za a mai da ke." Jamila gaban ta ya faɗi ji da ta yi an mata maganar komawa garinsu. Ta tuno da lokacin da mahaifinta ya kore ta daga gidansu, ya ce ta bar masa gidansa, ya sallame ta, ya cire ta daga cikin 'ya'yansa. Ta tuno da lokacin da ta rushe da kuka tana roƙon shi. Hajiya Furera ta kalle ta da sauri ta ce, "Lafiya kike kuka?" Jamila ta ce, "Gida na tuna." Hajiya Furera ta ce, "Baiwar Allah, idan kin tuna gida sai ki yi kuka? Ai tun da Allah ya sa ya baki lafiya kuma ba za mu tsaya jiran wani abu ba, ko gobe idan Allah ya kai mu sai mu mayar da ke garin ku." Cikin kuka Jamila ta ce, "Ba zan koma garin mu ba, ba zan koma ba, garin ya fita min a rai, ko sunan shi bana so na ji an ambata a kusa da ni." Hajiya Furera ta ce mata, "Saboda me kika ce haka? Kuma me yasa ba za ki koma garin ku ba? Gashi nan kin samu lafiya, idan kika koma hankalinsu zai kwanta. Na san duk inda suke yanzu hankalinsu na wajen ki." Jamila ta ce, "Me zan koma na yi a garin da tunda nake ba ni da uwa? Mahaifiyata tunda mahaifiyata ta mutu ina yarinya, mahaifina kuma ya kore ni a gidansa akan na ƙi yarda ya mini auren dole, shine ya koro ni daga gidansa. Kin ga kenan me zan je na yi a gida? Ba ni da kowa." Tausayin ta ya kama Hajiya Furera ta ce, "A halin yanzu dama baki da aure?" Jamila ta ce, "Mun rabu da mahaifin waɗannan yara tun cikin su bai fi wata 2 ba muka rabu da shi." Hajiya Furera ta ce, "Subhanallah, ashe yanzu baki da aure?" Jamila ta ce, "Bani da aure." Ta tausaya mata a halin da take ciki wadda ta shiga a baya, ta bata labari yadda aka yi suka haɗu da ita, sannan ta bata labarin yadda Alhaji Muhammad ya taimaka musu tun daga ranar da suka haɗu da shi. Ta faɗa masa taimakon da suke nema ya musu. Da gama bata labarin abin arzikin da Alhaji Muhammad ya musu, Jamila ta yi godiya tare da sa albarka kan taimakon da suka mata. Hajiya Furera ta ce ba komai. Daga nan Hajiya Furera ta tambaye ta sunanta. Jamila ta faɗa mata sunanta Jamila. Hajiya Furera ma ta faɗa mata nata. Jamila ta kalli 'ya'yan nan ta ji wani farin ciki na ratsa mata zuciya. A ranta ta ce, "Gaskiya 'ya'ya ma rahama ce. Yanzu waɗannan 'ya'yana ne. Allah na gode maka da ka bani waɗannan 'ya'ya. Allah ka shiryar min da su, ka tsare min su, ka bani yadda zan yi." Daga nan ne ta ce da Hajiya Furera, "Ya sunan yaran ɗin?" Hajiya Furera ta ce mata Mujahida da Muhibbat. Mujahida ita ce Hassana, Muhibbat ita ce Usaina. Ki musu addu'a Allah ya raya miki yaranki. Jamila ta ce, "Hajiya na gode, Allah ya biya ki da gidan aljanna." Da yamma suna zaune misalin ƙarfe 6 Alhaji Muhammad ya zo gida, kwanansa 3 rabonsa da ya zo gidan su. Gidan su Mujahida suna ganin shi suka bar wasan da suke, suka tafi da gudu suka rungume shi suna murna. Ya rungume su yana farin ciki. Muhibbat ta ce, Mun yi fushi da kai Abba, yau kwana nawa ba mu ganka ba, kuma ba mu ganka ba, muna ta neman ka, ka gudu ka bar mu." Alhaji Muhammad ya murmushi ce, "Muhibbat, ku yi haƙuri, tafiya na yi, ni ma hankalina na wajen ku Muhibbat, bana ban gan ku ba kwana 2." Hajiya Furera ta yi dariya ta ce, "Alhaji, kai da 'yan gidanka ne?" Alhaji Muhammad ya ce, "Ga su nan, daga zuwa an tare ni, an ce ana fushi da ni ba a ganni ba kwana 2." Hajiya Furera ta ce, "Ka gan su nan, kullum maganar su kenan ba su ganka ba." Ya ce, "To ai gani yanzu na zo, hankali ya kwanta ko?" Hajiya Furera ta masa shimfiɗa ya zauna, suka gaisa da Hajiya Furera. Jamila tana cikin ɗaki tana jin shi ta taso ta fito ɗaki, tana zuwa gaban Alhaji Muhammad ta durƙusa ta ce masa, "Ina wuni?" Mamaki ya kama shi kawai sai ya kasa amsa gaisuwa, abinda bai taɓa gani ba yau Jamila ce ke gaishe shi. Ya ce, Ya aka yi, ba ita ba ce? Ya kalli Hajiya Furera ya ga tana murmushi, ya ce, Hajiya, amma ba maman su Muhibbat ba ce ko? Hajiya Furera ta ce, ita ce mana Alhaji, kana mamaki ko? To ka bar mamaki, ba a mamaki da ikon Allah, ikon Allah ya fi gaban a yi mamaki bare kwatance. Wannan haka yake Hajiya, ba ni labarin yadda lamarin nan ya faru. Hajiya Furera ta bashi labarin komai. Alhaji Muhammad ya kalli Jamila cike da farin ciki ya ce, sannu baiwar Allah. Jamila ta yi murmushi ta sake gaida shi, sannan ya amsa cikin farin ciki da samun lafiyarta da ya mata. Jamila ta masa godiya da ɗawainiyar da ya da ita, ya ce babu komai, fatan shi Allah ya bata lafiya shine babban farin cikinsa a rayuwa. Alhaji Muhammad ya ce, a halin yanzu sai dai mu tsaye da maganar lokacin da za mu mai da ke wajen ‘yan uwanki. Jamila ta yi sauri ta kalle shi ta ce, don Allah don Annabi ku bar ni a nan garin, kar ku mai da ni can garin. Ku bar ni a nan, ku bar ni a nan. Alhaji Muhammad ya ce, Jamila, bai kamata a ce ‘yan uwanki suna nan kuma mu bar ki haka ba, tunda Allah ya baki lafiya mu mai da ke can garin, su ma su ganki su ji daɗi, hankalinsu ya kwanta. Hajiya Furera ta ce, ni ma haka na ce mata, ta ce ba za ta je ba. Alhaji Muhammad ya ce, ba ta da aure ne? Hajiya Furera ta ce, eh, sun rabu da mijin ɗin. Alhaji Muhammad ya yi godiya ga Allah da zuciyarsa cike da farin ciki. Alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya ce wa Hajiya Furera tun da ba ta son koma gida a ƙyale ta a nan ta ci gaba da zama. Dama matsalan da tana da aure ne sai a yi ƙoƙari a mai da ita gidan mijinta da gaggawa saboda haƙƙin auren da yake kanta. Tun da ba ta da aure a rabu da ita a nan, nan gaba da ƙafarta za ta neme su. Hajiya Furera ta ce, shikenan Alhaji, a bar ta a nan ɗin kafin Allah ya fito mata da miji ta yi aure. Alhaji Muhammad ya ce haka za a yi. Bayan wata 5 da samun lafiyan Jamila, ta yi kyau sosai, jikinta ya goge kamar ba ita ba. Alhaji Muhammad na kula da su sosai, saboda haka jikinta ya ƙara gogewa, kyanta ya ƙara fitowa, hankalinta ya kwanta sosai. Hajiya Furera tana kula da ita, tana cire mata kewar innanta saboda yadda take mata komai, tana kula da ita da samun lafiyanta. Alhaji Muhammad ma haka ya mata maganar ko tana da ra'ayin ci gaba da karatu. Jamila ta ce eh. Ya ce shikenan, insha Allahu zai san yadda zai sama mata gurbin karatu ta ci gaba da karatu. Alhaji Muhammad da kanshi ya shiga ya fita ya sama mata makaranta a jami'ar Adamawa. Da yake komai na kuɗi ne, ba wani tsaye-tsaye, nan da nan Jamila ta fara zuwa makaranta, ta fara ƙara wayewa. Aka haɗu da ƙawaye gogaggu, kanta ya waye sosai. Jamila tana da nutsuwa sosai da hankali, ba ta yadda ƙawaye su rinjaye ta, ba ta da ƙawaye barkatai sai wacce ta ba da hankalinta. Sannan za ka ga Jamila na mu'amala da ita, wacce gaba ɗaya ba ta da kamun kai to ba za ta sakar mata fuska ba ma, balle har ma ta haɗa wata alaƙa da ita. Duk cikin ƙawayenta mace ɗaya ce ta amince mata da ita, sunanta Maryam Umar, tasu ta zo ɗaya, ra'ayinsu ma ya zo ɗaya, shi yasa alaƙarsu ta yi ƙarfi sosai da Maryam. Jamila kuwa an waye, kana ganinta ta ɗauki wanka da kwalliya, ba za ka ce ta taɓa aure ba, balle ka ce ta haihu. Ta goge kamar wata budurwa. Shekarunta ya dawo, shekaran Jamila ɗaya da shiga makaranta. Iyayen Alhaji Muhammad suka takura masa sai ya yi aure, tunda dai zama hakan ba zai yiwu ba, babu amfani, tunda Allah ya wa matar shi ta farko rasuwa, shi kuma ya sun yi sun yi yayi aure ya ƙi, ya ce shi bai ga matar da hankalin shi ya kwanta da ita ba balle ya aure ta. Sai gashi kawai ya ga wacce ta masa. Iyayen shi da suka gaji da zuba masa ido haka suka ƙyale shi babu aure, ya dame su. Mahaifiyarsa ne ta yi kiransa tana masa faɗa cikin ɓacin rai, ta ce masa ta gaji da masa maganar aure, ta ba shi nan da wata ɗaya ya kawo matar aure, idan ba haka ba zai ga ɓacin rai ba kaɗan ba. Alhaji Muhammad ya bata haƙuri, ya ce mata ta yi haƙuri, da yardan Allah zai kawo mata matar da zai aura. Mahaifiyar shi ta ce tana jiran shi har ya sa kar ya kuskure ya bari wannan karo ta sake masa magana, ce insha Allahu maganar ta ƙare. Alhaji Muhammad ya je tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin na haƙiƙa shi dai Jamila yake buƙata. Kuma gashi ya kasa mata magana, duk inda suka haɗu sai dai kawai yayi kamar zai mata magana sai kuma ya fasa. Yana son ta amma ya rasa yadda za a yi ya sanar da Jamila saboda ƙwarjini da take masa, amma yanzu ta kama shi dole sai ya sanar wa Jamila ra'ayin shi akan ta, tunda dai buƙatar hakan ta taso. Ya yanke shawara zai samu Inna Furere ya sanar mata halin da ake ciki, sai ta je ta sanar wa Jamila labari. Hakan kuwa je suka yi magana da Inna Hurera, ta ji maganar auren da Jamila da ya faɗa mata. Tana jin wannan magana ta yi farin ciki sosai, ta ce idan Jamila Ta kammala makaranta ta dawo za ta faɗa mata, ya mata godiya. Bayan Jamila ta dawo daga makaranta, ta ci abinci, ta yi wanka, ta yi sallah, tana idarwa tana jan carbi. Hajiya Furera ta yi sallama a ɗaki ta shigo, ta nemi waje ta zauna kusa da ita. Sai da ta gama komai ta kalle ta ta ce, "Jamila, kin idar da sallan ne?" Ta ce, "Eh, na idar. Dama wata magana nake so mu yi da ke." Jamila ta juyo da sauri ta kalli Hajiya Furera ta ce mata, "Ina jinki." Hajiya Furera ta yi shiru tana tunani ta ina za ta fara magana, daga bisani kuma ta ce, "Jamila, to shi kenan. Alhamdulillah." Duka duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na bakwai, sai dai mu je zuwa a littafi na bakwai ɗin babi na biyu.
Wannan kenan. A ci gaba da labarin namu. Hajiya Furera ta yi shiru tana tunani ta inda za ta fara maganar, sannan daga bisani ta ce, "Jamila, daman Alhaji Muhammad ne ya zo min da wata magana. Hakikanin gaskiya na yi farin ciki da jin maganar nan, sai dai ban sani ba ko ke a wajenki za a samu akasin haka." Jamila ta ce, "Hajiya, ki faɗi maganar ki, insha Allahu ba za a samu akasi akan maganar ba a wajena. Hakika ban san koma meye ba, amma dai duk da haka na san alkhairi ne a wajena. Hajiya, ke da Alhaji Muhammad masoya ne a gare ni, hakika ba za ku taɓa mini maganar da za ta cutar da ni ba. Hajiya, ki faɗi maganar ki, kowace iri ce zan muku biyayya." Hajiya Furera da ta ji abin da ta ce ta ba ta ƙwarin gwiwa na yadda za ta faɗa maganar ɗin, ta ce, "Alhaji Muhammad ya zo min da maganar yana son ki da aure, ya kika gani, kina son shi ne?" Kunya ne ta kama Jamila ta rufe fuskanta. Hajiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Na gode, na gode. Wannan abin da kika yi min hakan ya nuna min kina son shi kenan." In ta yi shiru bata ce komai ba. Hajiya Furera ta ce, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya haɗa wannan abin. Sai na fi kowa farin ciki idan ya nuna min wannan aure. Allah ya sa muna cikin rayayyu." Jamila kuwa farin ciki ta cika da shi da murna. Hakika Allah ya bata Alhaji Muhammad. In ya bata shi a matsayin miji ta gama morewa, ta yi sa'ar uban 'ya'ya, ba shi ya haifi su Muhibbat ba. Amma kuma yanda yake kula da shi kamar shi ya haife su, balle kuma a ce wai ta aure shi. Irin kulawar da zai ba su Allah kaɗai ya san iyakarta. Jamila ta ce Allah ya haɗa wannan abin. Bayan kwana biyu da magana, Alhaji Muhammad ya dawo gidan Hajiya Furera ta sanar da shi cewa Jamila ta amince da maganar auren shi. Ya ƙara zuwa wajenta, hira suka yi suka fahimci juna da shi. Ba a ɗauki lokaci ba aka gama komai na maganar aure, saura sati 2 a ɗaura musu aure. Alhaji Muhammad ya ba ma Jamila maƙudan kuɗi ta je ta yi saye-sayen kayan kitse da na jere da na komai gaba ɗaya a Dubai aka sayo mata su. Ana cikin wannan hali ne mahaifiyar shi ta matsa mishi ta taso daga ɓangaren Alhaji Muhammad aka kai komai da komai. Aka kai mata tsegumi wai Jamila mahaukaciya ce kuma da ciki ta zo garin nan, babu wanda ya san daga inda ta fito ta zo ta haihu a nan, gashi kuma ba a san asalinta ba. Alhaji Muhammad dafe kansa ya cike da takaici, ya aka yi maganar ne fito a bakin mahaifiyar shi, ya rasa wanda ya samu ya zo ya bata wannan labari, gashi kuma ba unguwa ɗaya suke ba, amma kuma aka zo aka haɗa shi da mahaifiyar shi aka kai tsegume. Kai duniya akwai tsegume, kai baka damu da mutum ba amma shi ya biya damu da kai. Ya kalli mahaifiyar shi ya ce, "Yanzu ina kika ji wannan labari?" Mahaifiyar shi ta ce, "A bakin duniya ta ji, ko ƙarya aka yi ne?" Ya yi shiru, ya san abin da aka faɗa mata gaskiya ne. Jamila ta samu taɓin hankali, sai dai maganar da aka ce wai 'ya'yan da ta haifa shegu ne ba a san daga inda take ba ko cikin su, wannan ba haka ba ne. Ta zo ta haife su nan, shi bai amince ba da ubansu. Jikin shi ya bashi Jamila ba a waje ta samu cikin su Muhibbat ba da ubansu. Ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "A gaskiya Hajiya zan faɗa miki, Jamila ta samu taɓin hankali ne, amma a halin yanzu ta samu lafiya, sai an faɗa mata haka ne. To na ji an faɗa maka sannan za ka san ta taɓa yi, amma idan baka ba wai sani kai ba, ba za ka taɓa sani ba, domin a halin yanzu ras take, babu abin da yake tare da ita na matsala ko kaɗan." Alhaji Muhammad ya yi ma Hajiya bayani, ‘yan gulma ne suke so su ɓata wannan lamari. Mahaifiyar shi ta kalle shi da kyau sannan ta ce masa, "Lallai ko baka san abin da ke damun ka ba, yanzu wai ka rasa wadda zaka aura sai mahaukaciya zaka kwaso mana. To bara ka ji in faɗa maka, ba a gidan nan ba, ba a cikin zuri'ar mu ba mahaukaci, saboda haka ba za mu haɗa zuri'a da mahaukaciya ba." Alhaji Muhammad ya ce, "Hajiya, ba na son ki riƙa faɗan wannan magana, larura ce kuma tana iya faɗawa kan kowa." Hajiya ta kalle shi ta ce, "To ka faɗa mini magana saboda kana so ka auri mahaukaciya, sai ka faɗa min abin da kake so." Alhaji Muhammad ya ce, "Ni ba nufina ba ke Kenan, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Ban ga matar da zan aura a duniya ba in ba ita ba. Na ce zan faɗa miki magana a kanta. Menene ya zafi haka? Kawai dai ita ce irin matar da nake so na aura, shi yasa kika ga na wannan magana. Yayi ta bata haƙuri, da ƙyar ta sauko ta haƙura, amma fa bata amince da maganar ya auri Jamila ba. Alhaji Muhammad ya haƙura a ransa, ya kasa shawo kanta, haka ya haƙura yana tunanin mafita. Alhaji Muhammad da ya ga alamar idan Jamila bata faɗa masa asalinsa ba, ba za su auri juna ba, ya samu ya je same ta ya faɗa mata abin da iyayensa suka ce don ta faɗa masa garinsu su je wajen iyayenta, idan ba za a je ba shi ya je ya gansu in ita ba za ta je ba. Jamila ta ce wato bai yarda da ita ba, gani yake ba ta da asali. Ya ce ba wai haka yake nufi ba. Ya faɗa mata dalilansa. Ta kama kuka ta ce tunda iyayenka ba za su bari ka aure ni a haka ba, to mu haƙura da juna zai fi min sauƙi, kai musu biyayya tunda iyayenka ne. Ita ba za ta faɗa masa garinsu ba saboda ta tsani ma ko sunan garinsu ta ji an faɗa. Yanda ta rikice da kuka ne ya ɗaga hankalin shi, ya ta rarrashin ta tare da bata haƙuri. Ta ci gaba da kukan ta, ya dafe kai, ya rasa yadda zai yi da rayuwar shi. Gashi Jamila ta ƙi ta faɗa masa asalinta, balle ya samu ya je wajen iyayenta ko za su amince, iyayen shi su amince a yi musu aure. Ganin iyayensa sun dage akan ba zai auri Jamila ba ne ya samu ya haƙura da auren gabaki ɗaya. In ya so ya mutu, har ya mutu ba zai aure ba in dai har suka ce dole sai ya rabu da ita. In dai ba Jamila ba to wallahi sai dai ya koma ga Allah bai aure ba. Hajiyar shi ta yi zaton da wasa yake, da ta ga yayi shiru da maganan ɗin auren, ko magana aka yi masa baya wani abu. Gashi kuma lokaci guda kawai damuwa ta masa yawa, ya fara ramewa, yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya, yau suna asibiti gobe ana gida. Abu dai da ya damu Hajiya kawai ta sa aka kira mata babbar ‘yarta, nan suka yi shawara. Ya Rabi ta ba wa mahaifiyarta shawara akan a bar shi ya aure ta, idan ya so bayan an yi auren ɗin su sa matar a gaba su takura mata, idan ta ji wuya da matsala ai dole da kanta za ta ce ya sake ta. Mahaifiyarsu ta amince da wannan shawara da ‘yarta ta kawo. Dama kuma idan tana so ta yi shawara, ya Rabi take kira ta bata shawara. Haka zalika kuma in ta bata shawara akan abu tana ganin amfaninta. Bayan tafiyar su yaya Rabi ne aka kira Alhaji Muhammad aka faɗa masa ta faɗa masa amincewarta akan ya auri Jamila. Alhaji Muhammad ya yi murna sosai, bai taɓa tunanin mahaifiyar shi za ta sauko ta amince ya auri Jamila ba. Ya mata godiya. Ranar Juma'a aka ɗaura auren su. A ranar ne ta tare gidan mijinta. Gida ne na gani na faɗa da kuma komai, an kashe masa kuɗi. Sai Jamila da ta kai kimanin wata ɗaya a gidan Alhaji Muhammad sannan ya je ya ɗauko su Mujahida a gidan Hajiya Furera ya mai da su gidansa. Hajiya Furera ta yi maraicin yaran nan ba kaɗan ba sosai, gashi an ɗauke su Muhibbat ɗin gidan sai ya koma sai ita kaɗai kawai, rayuwa kenan. Alhaji Muhammad ne ya sa su Muhibbat a makarantar kuɗi, ya ajiye wadda zai riƙa kai su makaranta, da lokacin tashi ya ɗauko su. Zaman lafiya suke. Alhaji Muhammad hankalin shi ya kwanta, yanzu ne ya san ya yi aure, bai taɓa tunanin zai ƙara samun mata kamar matar shi da ta rasu ba. Sai gashi wannan ta maye masa gurbin ta. Hajiya Amina mace ce mai matuƙar kirki. A zaman su sun yi zaman lafiya da Alhaji Muhammad, tunda suke da ita ba su taɓa yin sa'insa ba. ‘'Ya'yansu biyu. Allah sarki, ka ji soyayya. A haihuwar na uku ne Allah ya mata rasuwa, abinda ta haifa duka suka mutu da abinda ta haifa. Gaskiya Alhaji Muhammad ya ji mutuwar nan, sai gashi Allah ya haɗa shi da mai irin halin ta, Hajiya Jamila. A gaskiya Alhaji Muhammad ya ji mutuwar nan. Dama haka Allah yake ikonsa, bayan Allah na ƙwarai ba su ƙarewa a duniya. To a ɓangaren ‘yan uwan shi kuma, tun da ya auri Jamila ba ta taɓa jin daɗi ba, ba a taɓa jin kansu ba shi da ita. Amma matsalar su ɗaya da suke samu, danginsa ba su ƙaunar ta ko kaɗan. Gashi tana musu ladabi da biyayya amma ba sa gani. Kowane lokaci kyaranta suke yi. Yaya Rabi ta fi kowa tsanar Jamila a danginsa, haka mahaifiyarsa ma ba ta ƙaunar ta. Gashi tun da ya aure ta Allah yake ƙara buɗa masa arzikinsa na ta ƙaruwa, harkoki na ƙaruwa. Shekara 2 da aurensu Alhaji Muhammad ya biya musu kuɗin Makka da matarsa, shi ma danginsa suka yi baƙin ciki akan kuɗin Makkan nan da Alhaji Muhammad ya biya mata, domin ba su san yadda za su yi da su hana ba ne, da sun hana. Lokacin tafiya aikin hajji ya yi, Jamila kawai ta kwashe su Muhibbat ta kai su wajen Hajiya Furera, a can gidan za ta bar su. Bayan dawowarsu dangin Alhaji Muhammad ne suka taso wa Hajiya Jamila wai su ba su yarda da 'ya'yan nan nata a gidan Alhaji Muhammad ba, tun da 'ya'yan shegu ne ba su da asali, ba za ta Ba za a su zauna musu a gidan ɗan uwa ba. Hajiya Jamila ta yi kuka ba kaɗan ba, ta share hawaye ta ce wa Alhaji Muhammad za ta kwashi su Muhibbat ta mai da su gidan Hajiya Furera. Ya ce ba zai yiwu ba, babu wanda ya isa ya raba shi da su Muhibbat a gidan nan sai dai Allah, saboda shi shine gatan su, don haka babu inda za a kai su. Hajiya Jamila ta yi ta rarrashi, ya ƙi amincewa. A ƙarshe haka da ta matsa mishi da magana ya fusata cikin gidan, ya ce idan ta ƙara masa maganan nan za ta ɗauke su Mujahida a gidan nan, to wallahi za ta ga ɓacin ran da bata taɓa gani ba a duniyan nan. Yanda ta ga ransa ya ɓaci ne kawai daga nan bata ƙara magana ba, kawai ta haƙura ta rabu da shi. Ya Rabi kuwa da ta sha zuwa gidan tana ce mata mutunci iya son ranta, tana mata shiru dai tana kallon ta, ba za ta ce mata uffan ba. Idan ta gama ta koma kan su Mujahida ta dungure musu kai, ta ja musu kunne, ta yi ta musu magana dai, sai dai su faɗa kan mahaifiyarsu suna ta kuka akan tana ta zagin su, wai su ba 'ya'yan Alhaji Muhammad ba ne, ba su da uba, shegu ne. Ranar da yara bi ta zo ta yi musu wannan tijaran, Alhaji Muhammad na dawowa yara suka tare shi da gudu suka rungume shi, kuka suke yi, ya rungume su suma. Da yake sun saba, duk sanda ya dawo da gudu za su je su tare shi. Ranar ma haka, bayan sun rungume shi ne suke ta kuka har kunda Islamiyya suka ɗaga masu kai, fuskan su babu walwala. Mujahida ta ce, "Abba, wai ba kai ne abban mu ba? Wai ba a san uban mu ba? Wai mu shegu ne?" Wani irin kallo Alhaji Muhammad ya yi mata. Maganar ta bashi mamaki, ya ce, "Wa ya faɗa miki ni ba abban ku ba ne? Wa ya ce muku ku shegu ne?" Mujahida ta ce, "Mama Rabi ne ta zo gidan nan tun ɗazu take ta magana, take ta zagin mu, ta faɗi haka." Alhaji Muhammad ya ce, "Ita da kanta ta zo ta faɗi wannan maganar?" Muhibbat ta ce, "Abba, ita ce ta faɗa, har da dukan mu ta da ja mana kunne da dungure mana kai. Ga momi can ma tana ta kuka." Ransa ya ɓaci ba kaɗan bai shige gidan ya tarar da Hajiya Jamila tana ta rusa ihu, idanunta ya yi jajir. Alhaji Muhammad ya bar su Mujahida, ya ba su tsaraba, ya ce su tafi ɗakin su. Sannan ya ƙarisa wajen Hajiya Jamila ya ce ta share hawayenta, ya ji duk abin da ya faru, zai je har gida kuma ya ci mata mutunci, har in ta ƙara zuwa gidansa ranta zai ɓaci. Hajiya Jamila na jin abin da ya faɗa ta durƙusa gaban shi tana roƙon shi kar ya je mata magana, ya ƙyale ta. San ba zai iya yiwuwa ba, ba zai yiwu ta zo gidansa ta riƙa ci masa mutuncin iyalin shi ba, ba zai yiwu a ce kuma ya yi shiru ba. Sai dai yaran nan tunda suka faɗa min abin da ke damun su, gashi nan kuma na fara ganin abin yana damun su. Yau har ta kai ga sun faɗa mini ba ni ne mahaifinsu ba, ba su da uba, su shegu ne. To gwamma na yi wa abin birkin, in ba haka ba nan gaba za ta yi abin da zai iya fi haka idan ban mata magana ba. Hajiya Jamila ta ce, "Kai wa Allah, kai wa Annabi, ka ƙyale ta. Na san idan ka je kuma wani fitinan ne zai ƙara tashi ba kaɗan ba, kuma a kaina zai ƙare. Za ta je ta faɗa wa Hajiya, ita kuma za ta ci mata mutunci, za ta ce ka ci mata mutunci a kaina, kaga kuma abin kaina zai sake dawa." Alhaji Muhammad ya yi shiru yana tunanin abin da ta faɗa, hakika gaskiya ne. Idan ya je wa yara bi magana za ta faɗa wa mahaifiyarsa, ƙarshe kuma ya dawo kan Hajiya Jamila. Abin da ya duba kenan yasa ya fasa magana, amma zai mata kaca-kaca. Mujahida shekara 15 a duniya suka yi, Hajiya Jamila ta haifo sankaceciyar ‘yarta kyakkyawa mai kama da ubanta. Babu inda ta bar Alhaji Muhammad. A ranar Alhaji Muhammad ya yi murna sosai da samun wannan kyauta da Ubangiji ya masa. Ranar suna aka sa ma yarinya sunan mahaifi. Ranar suna ne aka sa wa ya jaririya sunan mahaifiyar Halimatu Sadiya, ake ce mata Ilham. Ranar an sha shagali. Bayan shekara 2 Hajiya Jamila ta ƙara haihuwa, ta haifo sankacecen ɗanta namiji kyakkyawa. Shi ma yaron nan kyakkyawa da shi yana kama da uban shi, aka sa masa Ahmad. Allah mai kyauta da ƙari. Shekaran Ahmad 1 a duniya aka masa ƙani, tsakaninsu da ƙanin nashi wato Adam babu nisa. An sha shagali. Dangin Alhaji Muhammad da suka ga Hajiya Jamila ta fara cika gida da 'ya'ya ne suka hau tsegumi, wai ta cika haihuwa da yawa, wai duk shekara sai ta haihu kamar wata akuya. Kai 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 kai, mutum sai Allah ya kaɗai yake iya masa gwaninta. Ba da ba ta haihuwa ne a ce ta ƙi haihuwa. Farko da bata haihu ba an ce ta ƙi haihuwa, juya ce ta haihu kuma an ce ta cika haihuwa kamar akuya. Babu mai iya wa mutum, babu mai masa gwaninta sai Allah da ya halicce shi. Hajiya Jamila dai ba ta shiga sabgar su dai, tana nan bata sai musu uffan ba, su yi abin da suka ga dama a duniya. Kowa dai.
Zai gama yin sa, duniya ce ta ishe su riga da wando. Suka takura wa Alhaji Muhammad sai ya ƙara aure, ya ce shi babu abin da zai sa ya ƙara aure yanzu, matarsa ɗaya ta ishe shi. Babu irin surutun da basu yi ba akan ya ƙara aure, yaƙi. Yana jin su ya kashe kunnensa ya ƙyale su. Ya san dai dalilin da suke so ya ƙara aure, saboda suna so su ga sun hana Jamila sakewa ne da zaman lafiya. Shi kuma da ya gano manufarsu ya ce bai da ra'ayin tara mata a gida, mace ɗaya ta ishe shi rayuwar duniya baki ɗaya. Sun yi iyayen su haka suka haƙura, sun ji haushi sosai. Gashi ya kama ‘'ya'yanta ya riƙe su garau gangam kamar shi ya haife su. To idan Allah bai so ya ganta cikin wahala ba, mutum duk yinsa zai domin ya jefa ga Allah ba zai bai nufa ba, to aikin banza ne, babu abin da ya isa ya maka sai dai abin da Allah ya. Allah ne mai bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya so. Wannan haka yake. Takaicin Hajiya Jamila dai tana hutawa da 'ya'yanta shine kawai takaicin da suke ji. Suna jin baƙin cikin su Mujahida tun suna yara da suka fahimci ƙiyayya da dangin Alhaji Muhammad suke musu. Saboda haka tunda suka fahimci ba sa ƙaunar su, ko da wani sabgar ake ba su zuwa inda suke, suna gida sai dai su ƙi zuwa kar su je su ga abin ɓacin rai. Akwai ranar da yara bi ta zo gidan ma, ta shiga ɗakin su Mujahida, ta tarar da su a kwance, ta kalle su tare da harara ta ce musu, "Sannu, wato kun samu lafiya, kun samu gida, kun miƙe ƙafa kamar gidan ubanku. To dama tun wuri ku nemi gidan ubanku tun dare bai muku ba. Alhaji Muhammad ba shi ya haife ku ba, 'ya'yansa suna nan, Mu'assir da Muyassir da kuma Ilham da Ahmad da Adam, su ne 'ya'yan Alhaji Muhammad, ba wai ku ba. Ku je ku nemo ubanku a can bolan da aka haife ku." Tana faɗa musu haka ta fice daga ɗakin. A nan a ranar sun yi kukan da ba su taɓa yin irin shi ba. Hajiya Jamila tana cikin ɗaki suka same ta suna kuka. Hajiya ma ta gigice da ganin su, ta fara tambayar su dalilin kuka. Cikin kuka suka ce, "Momi, wai Abba ba shi ne mahaifinmu ba? Ba shi ya haife mu ba? Dangin Abba za su riƙa ce mana shegu. Yau dai gashi ta kira mu da shegu, 'ya'yan bola. Wai a bola aka yi cikin mu aka haife mu, mahaifinmu na bola. Umma, me gaskiyar lamari?" Hajiya Jamila tana jin abin da suka faɗa ranta ya ɓaci. Jin kanta yana mata wani irin juyi ne, take ta hau karanto addu'o'i na neman sassauci. Nan take ta samu nutsuwa ta zo mata, ta kalli su Mujahida ta ce musu, "Duk wanda ya ce muku ba ku da uba, ƙarya ya muku, kuna da uba." Muhibbat ta tambaye su, ta tambayi Momi, "To waye uban namu?" Hajiya Jamila ta yi shiru. Suka ƙara tambayar ta, ta ce musu, "Alhaji Muhammad shine mahaifinku." Nan fa suka sake barkewa da wani sabon kuka. Mujahida ta ce, "Momi, ki yi wa Allah, ki dubi girman Allah da darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki faɗa mana gaskiya, waye mahaifinmu, yaya sunan shi, ina yake?" Ganin yadda suka tsare ta suna ta mata tambayoyi ne ya bata haushi, ta fusata ta ce musu, "Shi ne mahaifinku, na faɗa muku Alhaji Muhammad shi ne. Momi, ba shi ya haife mu ba." Suka ƙara tambayar ta, ta ce to za su san shi tunda ba su amince ba sai nan gaba. Ta tashi ta ba su waje, suka ci gaba da kuka wai kar su dame ta ta tambaya. Tun daga ranar da suka sa mahaifiyarsu a gaba da tambaya, ta sa su ta yi ta musu faɗan waye mahaifinsu in sun tambaye ta. Hajiya Jamila ta ƙi sanar da su, tana ganin akwai lokacin da ya kamata su ji asalinsu, amma ba yanzu ba da za su ji labarin abin da ya mata. Za su ji wulaƙancin da ya mata da kuma wulaƙancin da ya musu su matan suna ciki, ya ce baya son su. Allah sarki. Duka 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 a nan na kawo ƙarshen labarin ɗin. Wannan shine takaitaccen labarin ku Mujahida. Ke da Muhibbat. Kun ji takaitaccen abin da mahaifinku ya min a rayuwa. Yau kun san wahalar da na sha da kuma gwagwarmaya da na sha kafin ku zo duniya, da lokacin da na ke matsala, har ma da cikinku da ake iƙirarin ku ba 'ya'yansa ba ne, kuma kuke iƙirarin za ku gudu ku bar ni, saboda kuna gani kamar cikin shege na na haife ku da kuka ganni. Ni ba mutumiyar banza ba ce, ko da kuke ji ana ce muku shegu, ni ban san shegun ba. Ni na san ku ba shegu ba ne, kuna da ubanku. Ina jin mutane ne kaɗai da suke ta maganan ku, suna ta kiran ku da shegu marasa asali. Ni na san da asalinku, kowa kuma duk irin wulaƙancin da mahaifinku ya mini ban ga laifinsa ba, saboda ƙanin mahaifina ne ya ja mini. Ƙanin mahaifina ne ya sa na shiga ƙangin rayuwa. Komai saurayi ya auri budurwa yana da burin ya samu budurwarsa Cikakkiya ta kai ‘yancinta gidansa, lallai zai farin ciki, zai alfahari da ita, zai ba ta kulawa, zai kula da ita, zai tsare mata mutuncinta kamar yadda ta tsare nata, ita ma bata zubar a titi ba ta kawo mishi. Saboda haka ban ga laifin Yusuf ba, ban ga laifin Yusuf ba, laifin ƙanin mahaifina ne. Domin ƙanin mahaifina shi ya mini haka. Laifin mahaifinku ɗaya da bai mini uzuri ba, ƙaddara tana iya faɗawa akan kowa, haƙiƙanin gaskiya. Ya san ba da ciki na shiga gidansa ba, amma ya rufe ido ya dage wai a waje na cikin nan na shigo da shi gidansa. Abin da yake ɓata mini rai kenan idan na tuno da irin dukan da ya mini, da cin mutuncin da ya mini, da rashin mutuncin da ya mini, duk na san ba laifinsa ba ne, akan gaskiyarsa yake. Ƙanin mahaifina shi ya ja mini wannan, shi ya zama ya min komai. Wannan ya zama ishara ga 'ya'yan baya akan abin da ya faru da ni. Iyaye mata kuma so nake su kula, su kula, su kula da 'ya'yansu mata, saboda ana tunanin wuta a masaƙa ne, a maƙera ne, sai ta tashi a masaƙa. Masaƙa, maƙera. Kun ga kenan nan babu wanda ya taɓa tunani cewa ƙanin mahaifinta ne ya mata wannan aika-aikar. Akwai wasu wurare da ya kamata a yi nazarin su. Akwai abubuwan da ana ga kaman ba za su faru ba, ko kuma wanda ake ganin ba zai aikata ba sai ya aikata. Kaman ƙaramin misali a nan dai kun ga ƙanin mahaifinta ai uba yake a gare ta. To yana da kyau iyaye ku kula da 'ya'yanku mata, domin yanzu duniya ta lalace, maza babu ba duka ne masu amana ba. Duniyan ne kuma ta lalace, cin amana da zamba ya zama ruwan dare, yayin da aminci kuma ya yi ƙaranci. Cin amana da zamba ya yi zama wani abu ya yi yawa cikin al'umma. Haƙiƙanin gaskiya, abin da ya faru da ni, wannan abin ne ya sa na ɗora shi akan rashin kula ne ya ja mini. Haƙiƙa da uwata ta ɗora ido a kaina ta kula da ni, da hakan ba zai faru ba, da abin zai zo da sauƙi. Duk da Allah ya yi nufin hakan, to da ta sa ido da hakan zai zo da sauƙi. Duk abin da Allah ya ƙaddara akan bawansa, to sai dai in lokaci bai yi ba, amma zai faru. Na san iyayenmu na da sun riƙe gaskiya da amana, amma ba wai na yanzu ba. Musamman ma idan ka ga mutum yana nuna maka ƙauna ga 'ya'yanka, gashi kuma aka ce mai ɗawawa. Uwa idan ta ga kana son 'ya'yanta sai ta saki jikinta da kai ba ruwanta, saboda ganin mutum ba zai ci amanarsu ba, za su sakar masa ragamar komai. To haƙiƙanin gaskiya, kowaye shi, zamani ya sauya, lokaci ya kawo mu da cin amana ba zai taɓa yi wa mutum wuya ba, wanda ko kuma iyaye kuna ganin wannan ba zai ci amanar ku ba, ba ku san zamani ya sauya ba. To don haka sai mu kula. Za ki ga wai wannan ai ɗan ɗan uwana ne, a'a ɗan ɗan ƴar uwata, a'a wai waye waye, wannan ba zai ci amanar mu ba. Ke dai kin ga tsakanin ƴaƴan nan naki, tunda duka da ɗan ɗan uwanki da ɗan ƴar uwarki duk ƴaƴanki ne, in kin haɗa da naki duka. Sai kina ganin ai ba za su ci amana ba. Ke kuma kina ganin tsakanin su abin har ya wuce misali, ke kuma baki taɓa damuwa ba bare ki nuna wani abu a kai, saboda ke kin yarda kina ga ba zai aikata ba, ita ma ba za ta aikata. To sheɗan babu ruwan shi da wannan wai a'a ƴan uwa ne, a'a wani waye. Idan ya tashi aikin shi ba ruwan shi da wani abin da ke tsakanin su. Zai shiga ne ya yi musu huɗuba, daga lokacin da ya nasara kuma fa za su ci gaba da aikata abin su ne ba ruwansu. Saboda shi shaiɗan babu ruwan shi da dangantaka ko kuma abin da ke tsakani. Halin mutum yana sauyawa, haka zalika halin mutum sai Allah. Za ka yarda da mutum lokaci ɗaya, shi kuma ya zo ya ci amanarka. Kamar yadda da ya kasance a littafin ƙanin mahaifina, kun ga yadda Baba Buhari ya ci amanar ɗan uwansa. Ya ɗauko shi daga ƙauye ya kawo shi birni, ya sa shi a makaranta ya waye. Shi kuma kun ga yadda ya saka masa da mummunar sakayya. Irin waɗannan mutane sai dai mu yi addu'ar Allah ya yi mana tsari da su.
Inda kuma nake cewa amin summa amin. Duka duka a nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na bakwai. Sai dai kawai in ce mu je zuwa a cikin littafi na bakwai ɗin, wato babi na uku kuma babi na ƙarshe a cikin littafi na bakwai, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe a cikin littafin Rahama A. Muhammad mai taken Ƙanin Mahaifina. Gaskiya kam ya isar da saƙon da ya kamata. Haƙiƙa sai dai kawai mu ce Allah ya sa mu dace. Allah ka shirye mu, kai mana tsari daga duk wani abin ƙi, albarkan nabiyar rahmati sallallahu alaihi wasallam, abban Fatima Muhammadu Rasulullah. Sai mun haɗu a babi na uku kuma na ƙarshen bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci, wadda saboda wasu dalilai ne za mu tafi hutu. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci a cikin littafin Rahama A. Muhammad mai taken Ƙanin Mahaifina, inda za mu ci gaba da labarin namu a babi na uku, babi na ƙarshe, kuma kasancewar babi na uku na ƙarshen nan ba wani mai yawa ba ne abin da ya rage. Alhaji Muhammad ne ya kalli Hajiya Jamila, ya dunƙule hannunsa waje ɗaya ya jinjina mata, ya ce, haƙiƙa Hajiya Jamila, na sara miki, lallai kin ga duniya, Allah ya miki sakamako da alkhairi mai kyau. Hajiya Jamila ta ce masa, ya ma yi mini tun da ya haɗa ni da kai, tun da Allah ya haɗa ni da kai ya yaye min baƙin cikin rayuwa, ka share mini hawayena. A wannan zamani a samu wanda zai iya auren mahaukaciya sai an bincika, ko kuma mahaukaciyar ma wadda ta warke daga haukan da ta yi ƙarfin kamo a gare ta, yana wahala a samu mai aurenta. Amma kai kuma tun ina cikin haukan nan ka nuna min ƙauna saboda Allah, har Allah ya sa na warke, kuma ga ka da gatanka ne kuma ka aure ni, ka share min hawayena, ka share min hawayena, ka kawar da baƙin cikin da ke damuna. Na gode wa Ubangiji da ya haɗa ni da kai. Ubangiji shi ne ya yi mini babban sakamako, ya yaye min, ya haɗa ni da kai. Alhaji Muhammad ya ce, haɗin Allah kenan ba na mutum ba. Jamila ta ce, wannan haka yake. Alhaji Muhammad ya ce, hakika Yusuf bai kyauta miki ba, ko da haƙƙinsa dole haƙƙinki zai bi shi, ba haka ya kamata ya yi miki ba. Ya yi abu ne kamar wani jahili, abu na rashin mutunci, kamata ya abun a mutunce. Ai ko da mutuncin ya kuɓuce mata a titi bai kamata ya haka ba. To me wannan abin da zai miki haka? Kuma sai ki ga duk wadda ta yi haka dole za ta haɗu da wulaƙanci gidan mijinta. Ni ban ga laifi ba, ni kun ga ba laifi na ba ne ai. Tun ina yarinya abin ya faru da ni, ban san komai a duniya ba. Amma fa kun ga irin wulaƙanci da ɗa namiji ya mini. Wannan ya riga ya zama ishara a gare ku ‘ya'ya mata, abin da ya faru da ni zai iya faruwa da ku, don haka sai ku kula ku kama kanku da mutuncinku. Suka ce, insha Allahu momi, ba za mu taɓa wulaƙantar da tarbiyyar da kika yi mana ba. Ke da Abba mun gode muku, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Suka amsa da amin. Lokacin sallar magariba yayi, ana ta kiran sallah, suka tashi baki ɗaya suka je suka yi sallah. Wannan takaitacce kenan. Bayan kwana ɗaya da Hajiya Jamila ta kira 'ya'yanta baki ɗaya ta musu magana akan za su je Maiduguri domin su ga dangin mahaifinsu, kamar momi ta watsa musu wuta haka suka ji da ta musu maganar dangin ubansu. Mujahida ta ce, momi ba za mu je ba, mun haƙura da batun dangin nan. Hajiya Jamila ta ce, saboda me za ku ce haka? Muhibbat ta ce, momi ba su san mu, me mu ma zai kai mu wurin su? Da suna son mu da za su neme mu duk inda muke, tunda dai sun san da cikin mu kika baro gidan ɗin ai. Hajiya Jamila ta ce, haka ne, amma kar ku yi hakan, kakanku yana matuƙar son ku. Na ba ku labarin ɗawainiyar da ya mini tun daga cikin ku har fitowa duniyar ku, har ɓacewa da ne. A kowane lokaci ya zo yana ƙoƙari domin ya ga cikin nan ya tashi. Allah bai nufa zai tashi a wannan lokaci ba sai bayan da na bar gida Allah ya tashe ku. Kun ga kakanku na matuƙar son ku, ba shi da laifi, ku je ku gan shi ku gaida shi dan Allah idan dai yana raye. Momi, idan kuma Allah ya yi ya mutu fa, kin ga shi kaɗai zai bayar da shaidar mu, mu jikokinsa ne. Idan kuma ya mutu ba mu da wani shaida na Allah kenan, shaida sai na Allah. Hajiya Jamila ta yi murmushi ta ce, ganin ku ma kaɗai idan aka yi A gidan shaida ne, don babu inda kuka bar mahaifinku a kama, kamar ku ɗaya. Su ma 'yan gidan suna ganin ku, babu wadda za su danganta ku da shi sai dai haka sun san jininsu ne. Ku daina shakka akan komai. Mujahida ta ce, Momi, mu fa mun haƙura da wannan batun dangin uban namu. Hajiya Jamila ta ce, to shikenan, tunda ba ku so ku ga dangin mahaifin naku, sai ku yi ta zama da ni, ku bar ni ne kuma babu dangi a garin nan. Suka yi dariya suka ce, Momi, ai ganinki ya ishe mu, ba ma sai mun ga dangin mahaifin namu ba. Hajiya Jamila ta ce, to idan ba ku je ba dai kun san Mu'assir da Muyassir su dole za su je su ga dangin ku tunda dai suna son auren ku ko? Muhibba ta ce, Momi, su ma ba za su je ba, idan za su iya auren mu a haka su aure mu, idan ba za su iya ba sai sun ga dangin ubanmu, to auren ba dole ba ne, mun haƙura. Idan kuma 'yan uwansu sun ce ba su yarda da haka ba sai sun san asalin mu, to a haƙura da auren kawai. Hajiya Jamila ta yi dariya sannan ta ce, ba ku isa ba ai kuwa. Dole sai an ga dangin mahaifinku, kuma fa ku sani idan suka je neman auren naku kuka tafi da su, a can za a aurar da ku baki ɗaya. Mujahida ta ce, tabɗijan Momi, ke kuma kenan shi kenan sai ki yadda ki bada mu? Ta ce, to ya zan yi, ba ni da iko a kanku. Momi, wallahi ke ce mai cikakken iko a kanmu, mu ba mu son su kuma ba mu san su ba, ke kaɗai muka sani, ke kika gama wahala da mu, sannan wai yanzu su zo su ce wai suna da iko da mu. Kin gama wahala da mu, sai da muka zama mutane ne za su ce suna da iko? Wallahi ba zai yiwu ba Momi. Hajiya Jamila ta ce, ku dai kun cika rigima ne. Masu ‘'ya'ya sun zo sun yi iko da ‘'ya'yansu, suna son ‘'ya'yansu, sai ni kuma na ce zan hana ni awa, ai ban isa na hana ba. Wallahi Momi kin isa har kin yi yawa ma. Mu'assir da Muyassir suka samu mahaifinsu kan maganar zuwa garin su Mujahida, suna so su gano iyayensu. Alhaji Muhammad ya ce su yi haƙuri, yanzu abubuwa sun musu yawa saboda suna hidimar zaɓe. Alhaji Abba na Dabo ya fito takarar gwamnan jihar Kaduna. Su ma suna cikin hidimar zaɓen, ya ce su yi haƙuri har a kammala zaɓen, suna gamawa sai a yi maganar tafiya Maidugurin baki ɗaya. Suka amsa da to. Hakika Alhaji Abba na Dabo ya kasance mai taimakon al'umma ne, yana taimakawa mutane, ya taimakawa jama'a da dama. Kirkinsa ne ya bayyana, saboda kirkinsa ne jama'a suna gani suka gani iyan suka ba da shawara ya kamata ya fito takarar gwamnan jihar Kaduna. Tun yana ƙasar Indonesia mutane da yawa daga jihar Kaduna, saboda yana da kamfanonuwa a garin, kuma duk sanda ya je garin yana taimakon talakawa sosai. Ganin gidansa na jihar Kaduna, idan ya je zaka ga jama'a cike a ƙofar gidansa, zaka yi tunani wani harkan kasuwanci ake a wurin, saboda jama'a da suke wurin. Sai ka zo zaka ga abin da ke faruwa. Wannan ne kaɗai zai sa ka fahimci abin da yake faruwa a wurin. Yawancin jama'a masu zuwa neman taimako daga marasa lafiya, sai waɗanda suke neman taimakon da za su sayi magani, wasu kuma aiki za a musu, wasu kuma sana'ar yi suke yi, wasu kuma suna neman abin da za su rufa kansu asiri, wasu kuma abin da za su ci. Alhaji Abba na Dabo ya sha taimakawa jama'a da dama akan irin wannan matsalar ɗin. Wannan larura irin adadin mutanen da ya taimaka ne ba za su lissafu ba. Saboda haka jama'a da dama suke ta sa masa albarka tare da yi masa addu'ar Allah ya ba shi haihuwa. Alhaji Abba na Dabo bai taɓa tunani zai ci gwamnan nan ba, ko a mafarki bai yi tunanin haka ba, sai gashi Allah mai bayarwa ga wanda ya so ya ba shi gwamnar jihar Kaduna. A ranar Alhaji Muhammad da iyalansa don murna suka tashi suka yi farin ciki sosai. A ranar Alhaji Abba na Dabo ya ga masoyan shi da bai taɓa tunani yana da su haka ba a duniya. Sai da ya ci zaɓe ya yi wa Ubangiji godiya da wannan baiwa da ni'imar da ya masa, ya roƙi Ubangiji ya ba shi ikon sauƙe nauyin al'umma da ya ɗaura masa na wannan. Ya yi addu'a sosai akan yadda ya hau kan mulkin nan lafiya, Allah ya sa ya sauka lafiya. Jama'a suka ta yi masa addu'a. Yana cike da farin ciki. A duniya babu abin da Allah bai bashi ba, ɗa ne kawai Allah bai bashi ba. Har yau kuma idan ya tuna yana ɗaga masa hankalinsa ba kaɗan ba sosai, yana tunani ba kaɗan ba. Allah ne mai bayarwa, bai cire rai ba akan nan gaba shi ma Ubangiji yana tune da shi zai bashi. Alhaji Muhammad ya sanar da shi za su tafi Iyalan shi za su je jihar Kaduna su yi wa Alhaji Abba na Dabo murnar samun gwamna. Su Mujahida suna ta murna za su je gidan gwamna. Muhibbat ta ce, "Wa ya ga su Mujahida? Wa ya ganki a gidan gwamna?" Suka sheƙe da dariya baki ɗayansu. Mujahida ta ce, "Kuma kin san fa na dace idan na shiga gidan gwamna, kin san dai na haɗu." Muhibbat ta ce, "Kin ji dai. Kar dai ki je ki gidan gwamna, ki je ki wa mutane ƙauyanci za ki shiga." Mujahida ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai mutum ya dace." Ta ce, Na ga alamun dacewa, sauran ke kuma ki je ki musu ƙauyanci. Mujahida ta ce, "Haba yarinya, ai kin san ina zan je na yi musu ƙauyanci, ai sai dai in ke." Suka yi ta tsokanar junansu suna nishaɗi. Ranar da za su tafi jihar Kaduna, Hajiya Jamila ne ta kama rashin lafiya, aka kai ta asibiti. Ciwon zuciyarta ne ya tashi, hankalinsu ga baki ɗaya ya tashi. 'Yan gida suka je asibiti. Sai da ta samu sauƙi sannan likita ya ce wai ba zai sallame ta ba sai ta ƙara samun sauƙi. Washe gari aka yi asibiti, aka kai Haji asibitin. Hajiya Jamila ji ta yi kamar ta samu garau, kamar ba ta yi rashin lafiya ba. Alhaji Muhammad ya ce, "Na buga wa Alhaji Abba jiya, ba za mu samu damar zuwa yau ba saboda rashin lafiyar ki." Hajiya Jamila ta ce, "Saboda me ba za ku je ba? Ko yau kuna iya tafiya, in na samu sauƙi zan biyo ku." Alhaji Muhammad ya ce, "Ba zai yiwu ba, sai kin warke, tare nake so mu tafi dukanmu." Ta ce, "To shikenan." Suna gama maganar wayan kuwa Alhaji Muhammad ya yi ƙara. Ya duba ya ga Alhaji Abba na Dabo ne ya bugo masa waya. Ya ce mata, "Kin gama gashi ya bugo waya." Ya ɗauka suka gaisa. Alhaji Abba na Dabo ya ce masa, "Ya mai jikin? Ta ma ji sauƙi? Ka ce ina mata sannu." Ya ce, "To za ta ji." Alhaji Abba na Dabo ya ce, "Alhaji Muhammad, kwana biyu ban ganka ba, idan babu takura ina son ganin ka yau." "Babu damuwa, dama mai jikin ne nake son ta ƙara samun sauƙi. Idan ta ƙara samun sauƙi zan zo har gida, za mu zo ta taya ka murna." Alhaji Abba ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi. To babu damuwa, zan biyo, za mu taho shi kenan, zan biyo jirgin ƙarfe 2 na rana." Ya ce, "Allah ya kawo shi lafiya." Suka yi sallama. Ya Rabi da dangin Alhaji Muhammad da murna suke, za su je su taya shi murnar cin gwamna. Ba a misaltuwa suna murnan Alhaji Muhammad zai samu mukami mai tsoka. Sun san Alhaji Muhammad idan ya samu sun samu, domin shi mutum ne mai alkhairi. Abin hannun shi bai rufe masa ido ba. Allah kawo ne ba ma wadda bai da shi. Hajiya Jamila ta ji sauƙi. Har salloli wai har sallamanta aka yi daga asibiti. Suna zaune a falo suna hira da Alhaji Muhammad. Ta kalle shi ta ce, "Ka san wani abu ko?" Ya ce, "A'a, sai kin faɗa." Ta ce, "Tun da na dawo na baro gida ban taɓa sha'awar na koma gida ba sai a wannan karo. Ina so na je garinmu, kuma ina so in je in ga mahaifina." Allah sarki, ɗa da mahaifi kenan. Allah shine mai yadda ya so. Abin ya ba wa Alhaji Muhammad mamaki sosai. Ya kalle ta ya ce, "Yau da bakinki kike ce mini kina so ki je ki ga gida? Ikon Allah." Hajiya Jamila ta yi murmushi ta ce, "Ina so in je gida in ga mahaifina da ƴan uwana. Kwanakin nan duk sanda na kwanta bacci mafarkin mahaifina yake yana kuka. Duk yadda aka yi mahaifina, babana yana cikin wani hali, yana da kyau in je in gan shi in bai mutu ba." Alhaji Muhammad ya ce, "To insha Allahu ma yana raye za ki gan shi." Ta ce, "To Allah ya sa." Ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu za mu bi jirgin ƙarfe 9 sai mu tafi. In ya so sai a tafi da su Mujahida." Ta ce, "A'a, ba za a tafi da su ba wannan zuwa, sai dai in zan sake koma sai in tafi da su gaba ɗaya. Wannan zuwan ita kaɗai ne kawai." Ya ce, "To babu damuwa, hakan za a yi." A ranar Hajiya Jamila kasa bacci ta yi, ita dai kawai burinta gari ya waye su tafi Maiduguri. Gari na wayewa ta gama komai ta kimtsa. Ƙarfe 9 tana cika Alhaji Muhammad ya fito cikin shiri ya shirya. Masu aiki suka loda musu kaya a mota suka yi airport. Ba da wani tsaye-tsaye ba jirgi ya tashi lokacin da za su tafi Maiduguri. Jirgi na sauka suka yi sauka a garin Maiduguri. Suna zuwa Alhaji Muhammad ya samu wani bawan Allah ɗan garin Maiduguri ne haifaffe. Ya ce ga unguwar da zai kai su, unguwar su Hajiya Jamila. Da yake ya san garin Maiduguri sosai, suna tafiya Hajiya Jamila tana kallon gari da ya sauya da dama. Gani take yi kamar ba garin Maiduguri ba ne saboda sauyin da ta samu. Direban da ke ɗan gari ne, tana masa kwatancen unguwar ya gane, har gidan ma ya sani. Mahaifinta Malam Aliyu ya yi fice sosai.
Yana isa ƙofar gidan ya yi fakin ɗin motarsa a ƙofar gida. Hajiya Jamila ta ce, "Bawan Allah, nan ne gidan ko?" Ta kalle shi ta ce, "Malam, gidan Malam Aliyu za ka kawo mu fa." Ya ce, "Hajiya, nan ne gidan Malam Aliyu, ki shiga ki gani." Yadda na san yanayin gidan to ba haka yake ba malam. Direba ya ce, ɗan mai gidan wani wai shi Auwalu shi ne ya yi kuɗi sosai, ya gyara gidan ne aka sauya komai, shi yasa kika ga ya sauya. Ta fito daga cikin mota ta kalli mai gidanta ta ce, "Alhaji, ka zo mu je ga gidan iyayena, a nan gidan aka haife ni, ka zo mu je." Ya ce, "Na gani. To ka zo mu shiga gidan mana." Ya ce, "Ba zai yiwu ba, bai kamata mu shiga tare ba. Ki je dai ki sanar musu tukunna, in ya so sai in shigo, amma bai kamata kawai su gani na kutso kai ba ai." Ta ce, "To shikenan." A hankali ta fara tafiya, jikinta a sanye tare da tunanin yadda za ta tarar da mutanen gidan. Tana shiga ta yi sallama, muryar Inna Ramatu ta ji tana amsa mata sallama. Ta fito daga ɗaki. Inna Ramatu na fitowa wa za ta gani abin mamaki? Ta buɗe baki ta ce, "Jamila, yau ke ce a gidanmu? Dama kina raye a duniyar nan Jamila, baki mutu ba, ashe zan sake ganin ki." Cikin raunin murya ta ce mata, "Inna Ramatu, ina raye, ban mutu ba." Suka rungume juna da farin ciki. Hajiya Jamila ta ce, "Inna Ramatu, baba yana nan ko ya mutu?" Jamila ta yi tambaya, ta yi shiru. Gaban Jamila ne yanke ya faɗi. Ta ce, "Inna, baba ya mutu ko kuma menene bayan bari na gida? Me ya faru?" Ta ce, "Malam Aliyu yana nan da rai a duniya, yanzu ma maganar da nake miki yana ɗaki shi da yanki Auwalu. Mahaifinki a kullum ba shi da magana sai naki, yana kwance kowane lokaci bai da magana sai taki. Kullum addu'a yake Allah kar ya ɗauki ranshi sai ya bayyana masa ke a duk inda kike a duniya. Hakika malam yayi nadamar abin da ya miki, abubuwa da dama sun faru bayan tafiyarki. Allah ya bayyana mai gaskiya, komai ya bayyana. Alhaji, Allah zai saka miki Jamila, Allah zai saka miki da alkhairi." Jamila ta katse ta da cewa, "Ina ne ɗakin baban nawa?" Ta nuna mata ɗaki, ta iso da sauri ta shiga da sallama. Ya Awwalu yana zaune ya ji ana sallama, ya juyo ya amsa sallamar. Wa zai gani? Jamila ya gani. Abin da ya bashi mamaki kenan, ce, "Jamila, dama kina duniyan nan da ranki?" Kiran sunan Jamila da ya ne Malam Aliyu yana nan, ya tashi da sauri ya ce, "Wace Jamilar? Ba dai Jamila tawa ba?" Ya Awwalu ya ce, "Baba, wallahi Jamilar ka ce." Malam Aliyu ya ce, "Jamila, kina ina, kina ina? Taho na ganki ƴata, ashe dai da rabon zamu kuma haɗuwa da ke a duniya. Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka nuna min Jamila kafin in mutu." Jamila ta ƙarasa gaban mahaifinta da sauri ta durƙusa ta ce, "Baba, gane, Allah ya dawo da ni gida yau." Malam Aliyu cikin farin ciki kawai kuka ya kama. Jamila ta ce, "Ashe kina raye Jamila, kina raye, baki mutu ba, kuma baki yi fushi da ni ba akan abin da na yi miki. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki gafarce ni, ki gafarce ni, ki yafe min kuskuren da na yi akan abin da na miki a baya. Ni kaina ba zan iya ce ga dalilin da yasa na yi miki wannan wulaƙanci ba har na kore ki daga gida. A wannan lokacin ba zan iya sani ba, sai daga baya ne na san dalili. Babu inda ban shiga neman ki ba Jamila a Najeriya nan, duk jihohin Najeriya babu inda ban je ba, amma Allah bai nufa zan gan ki ba. Tunda aka ce mini an neme ki an rasa kin ɓata, na yi nema har na gode wa Allah. Na shiga wani hali na rashin lafiya, yau ciwo gobe lafiya. Tunanina ban san wani hali kike ciki ba bayan ɓacewarki. Allah ya bayyana mini gaskiya Jamila, ina neman gafaranki Jamila, ki yafe min, ki yafe min, ki yi haƙuri." Jamila ta ce, "Baba, na yafe maka, kuma dama can ban riƙe ka a zuciyata ba. Na san nan gaba Allah zai bayyanar da gaskiyar al'amari, kuma na san za ka fahimci gaskiyar. Kai mahaifina ne mai sona, na san ba za ka taɓa guduna ba, sai dai inda wani dalili. Baba, na yafe maka, ka daina kuka, ba na son ganin kukanka babana." Mahaifinta ya share hawayensa. Ya Auwalu ya kalli Jamila ya ce, "Ikon Allah sai kallo, yanzu Jamila ke kika zama haka? Ar-Rahmanu kenan, Ubangiji mai rahama." Jamila ta yi murmushi ta ce, "Ya Auwalu, na canza ne?" Ya ce, "Jamila, kin canza sosai, idan na ganki a hanya ma ba zan taɓa gane ki ba, ba zan shaida ki ba." Jamila ta ce, "Ka gane ko, duk canzawar da na yi, duk canzawar da kai zan gane ka duk inda na ganka. Gashi mai kai ma ka canza sosai ya Auwalu, daga ganinka ka samu hutu." Ya Auwalu ya ce, "Haka ne Jamila, babu abin da zan ce da Ubangiji sai dai godiya." Jamila ta kalli ya Auwalu ta ce, "Tare da mai gidana muka zo."
Ina mai gidan naki yake? Shine ba za ki je ki shigo da shi ba, kika bar shi, ba ku shigo tare ba, kin bar shi a waje. Na ce ya shigo, ya ce sai na zo na sanar da kotu kun kafin ya shigo. Malam Aliyu ya ce, maza maza Auwalu, tashi ka shigo da shi ya zo nan. Alhaji Muhammad ya je ya Auwalu ya shigo da shi, ya zauna kusa da Malam Aliyu, suka gaisa sosai. Bayan sun gama gaisawa, Jamila ta gabatar da Alhaji Muhammad wajen mahaifinta, ta faɗa musu tun da ta bar gida, daga lokacin da yake ɗawainiya da ita har suka haɗu, da ɗawainiyar da ya da wahalan da ya mata. Malam Aliyu da ya Auwalu suka ta masa godiya. Alhaji Muhammad ya ji daɗi na karamcin da iyayen Jamila suka masa, suka girmama shi sosai. Malam Aliyu ya ce, ikon Allah ne, ashe cikinki zai tashi, babu irin maganin da bamu yi ba, sai yanzu Allah ya zai tashi daga baya, ikon Allah kenan. Alhaji Muhammad ya ce, ikon Allah kenan, gashi ya tada abinsa ba tare da an sha magani ba. Malam Aliyu ya ce, haka ne, Allah mai yadda ya so a lokacin da ya so, mai mai da na baya gaba. Me yasa ba a zo min da 'ya'yan nawa ba? Hajiya Jamila ta ce, baba, suna nan zuwa, har ɗaki za su zo su gaishe ka. Allah ya kawo su, domin kwanakin baya mahaifin Yusuf ya zo wajena, muka yi magana da shi da Alhaji Nuhu, wai kin haihu, a ba su ɗan su tafi da shi. Abin ya ba wa Jamila mamaki, ta ce, baba, abin da ya ce kenan, cikin shi da ya ce ba nashi ba ne, to menene na zuwa kuma neman abin da aka haifa? Saboda ba shi da kunya. Malam Aliyu ya ce, ki bari Jamila, na masa tatas. Sannan nan ce ya manta da lokacin da ya ce ba cikin shi ba ne, ya sake ki har da duka da wulaƙanci. Juyin duniyan nan ya yi haƙuri ya mai da ke gidan shi. Ya shafa wa idonsa toka ya ce shi ba cikin shi ba ne, ba zai mayar da ke gidansa ba. Wallahi a lokacin albarkacin mahaifin shi ya ce da sai na masa rashin mutunci fiye da tunani. Alhaji Muhammad ya ce, baba, ko yanzu ma ba za a bashi 'ya'yan nan ba, tunda ya nuna baya son su a farko, sai dai a yi haƙuri, ni ma ba zan bashi su ba. Malam Aliyu ya ce, haka ne yaro, ka yi gaskiya, wallahi na ji daɗi, Allah ya muku albarka. In ce musu kafin su tashi Jamila ta ɓata. Daga nan kafin su bar su tashi, nan da nan sai gashi an jero kulolin abinci kala-kala. Jamila ta miƙe za ta fita, mahaifinta ya ce, ina za ki je kuma Jamila? Ta ce, zan ci abinci ne, daga nan sai na je gidan inna, ba mu gaisa ba. Malam Aliyu ya ce, to shikenan. Kankace mai gidan su Jamila ya cika da yan uwa da abokan arziki, yana murnan dawowan Jamila gida, sai zuwa ganin ta ake yi kamar wadda ta dawo daga Makka, ana ta zuwa ganin ta. Abin da ya bawa Jamila mamaki, ta ce, ikon Allah, wai waɗannan duk masu murnan ganina ne? Duk dawowa na ne ya tara wannan jama'ar haka? Haƙiƙanin gaskiya lallai ina da masoya, dole in yi wa Allah godiya. Ni ma kuwa dole in yi wa Allah godiya da ya bani iko da dama na zo wannan gaba a cikin littafin ƙanin mahaifina, littafi na 7, wadda kuma duka-duka a nan na kawo ƙarshen shi. Sai dai a yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na 8 domin jin ci gaban labarin ɗin. Alhamdulillahi ala kulli halin, tammat bihamdillah. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kawo ƙarshen littafi na 7, wannan littafi mai suna ƙanin mahaifina. Allah ka ƙara aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai, amin. Inda nake cewa na gode wa Allah da ya bani iko da dama na zo wannan gaba a cikin labarin ƙanin mahaifina, littafi na 7, inda kuma a nan na 7 ɗin ya zo ƙarshe zan dakata. Sai a yi haƙuri mu je zuwa cikin littafi na gaba, wato littafi na 8, domin jin ci gaban labarin ƙanin mahaifina, wadda kamar yadda na 1 zuwa na huɗunsu suka zo muku tare, to haka zalika na 5 zuwa na ƙarshen ma tare suka zo muku. To a halin yanzu dai kun ji Jamila ta dawo gida. To ya sauran labarin zai kaya? Ina labarin mijinta Yusuf ne shi da matarsa Bahijja? Kun ga tun da suka tafi Makka dai ba a waiwaye su ba. Menene makomar abin da ta haifa? Kuma kun ji dai yanzu ya zo yana neman abinsa. To shin yana son sa yanzu ne? Zai karɓi cikin matsayin nasa kenan? Haka zalika kuma wai shin ma ya samu haihuwa ne ko bai samu ba?
To su ma yaran za su amince da shi inda suka yi fushin nan? To ya batun aure kuma? Za a bar Mu'assir da Miyarsu su aure su? Ba ni da dai masaniya a kai, sai dai kawai in ce mu je zuwa a cikin littafi na 8. Labari fa yanzu aka soma. Ku nema kawai mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a littafin Rahama A. Muhammad, ƙanin mahaifina, tare da ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe.